Danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wata sabuwa wurin jiyan caca. Yanzu yanzu nan muke samun labarin cewa an kori ƙarar da take a tsakanin jam'iyyar ANPP jihar Kano da kuma jam'iyyar APC jihar Kano, wacce ake tunanin jam'iyyar da ta bata yi nasara ba a zaɓen da aka gudanar ta kai ƙarar, wanda yau ne aka kawo ƙarshen wannan ƙara. Bayan kalubalance kalubalance da aka fuskanta a dangane da sare da sare waɗansu da suke yi a dangane da jam'iyyoyin guda biyu, musamman 'yan jam'iyyar Gawuna is coming, ma'ana dai 'yan jam'iyyar APC ta jihar Kano, wanda aka daɗe ana sa masa rai akan cewa ai mulkin jihar Kano ƙwace shi za a yi daga hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda za a mayarwa da 'yan Gawuna is coming. Sai dai ta kai ta kawo ga yanzu haka mun samu wani rahoto mai ƙarfi wanda ake cewa an yi watsi da ƙarar haɗe da bawa jam'iyyar NNPP mai mulkin a yanzu haka ci gaba da damar mulki, wanda aka tabbatarwa da jama'ar jihar Kano din akan cewa ai wannan jam'iyya ita ce nan wacce ta yi nasara a dangane da zaɓen da aka gudanar, kuma wannan gwamnati ita ce wacce ta samu halattaccen zaɓe, wanda kuma ake ganin cewa yana da kyau Abba Kabir Yusuf din ya zarce ba tare da wani ɗarɗar ko kuma wani wasuwasi a cikin zuciyarsa na cewa ya ci mulki ko bai ci ba. Wannan kujera ta gwamnan jihar Kano hakika a kan ta tabbata, kuma shine nan ya cancanta, kuma shine nan wanda al'umma suka zaɓa. Ma'ana dai shine wanda a yanzu haka yake da nasara, kuma shine wanda yake da halattaccen zaɓe da aka gudanar, wanda aka yi ta cewa ai lallai babu shakka lokacin da ake gudanar da shari'ar 'yan ɓangaren jam'iyyar wacce ba ta yi nasara ba, ma'ana ne jam'iyyar APC, su ne nan waɗanda suka yi ta kawo hujjoji, 'yan jam'iyyar NNPP ba su kawo hujja ko ɗaya ba. Amma duk da haka kotu ta da irin waɗannan hujjoji da aka kawo, ta ba waɗanda ba su kawo hujjojin ba. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene dalili da kuma makasudi yanayin yadda waɗansu ke cewa an yi murɗiya haɗe da nuna cewa za a bawa jam'iyyar mulki, ku biyo mu da subscribers. Hakika mutane da dama suna kalubalance-kalubalance a dangane da wannan zama na koti da ya tashi wajen ganin cewa an bawa jam'iyyar da take da mulkin ci gaba da ramar cewa ta ci gaba da mulkin nata, kuma an tabbatar mata da cewa zaɓen da aka yi ita ce nan ta sami ƙuri'u halattattu, wanda waccan jam'iyya da ta je ta kai ƙarar wannan jam'iyya a cikin jihar ta Kano ake ganin cewa yana da kyau a ce ta janye da gaggawa, duba da yanayin yanda ta kawo shaidun nata ba ingantattu ba ne, wanda ake faɗi ana yayatawa da cewa ai jam'iyyar mai mulki, wato dai jam'iyyar Injiniya Abba Kabir Yusuf din, jam'iyya ce wacce aka yi handama da babakere wajen gudanar da zaɓen da aka gudanar a lokacin da aka gudanar da zaɓen, wanda har ta kai ta kawo ga ana ganin cewa sun kasa kawo hujjoji ko ɗaya waɗanda suke za a samu makama wajen gudanar da shari'ar, wanda kuma daga ƙarshe kotu kawai ta ba su ta ce ai zaɓen su shine halattaccen zaɓe wanda aka gudanar din, wanda aka yi wa jam'iyyar APC korar kare a dangane da zaman kotun da aka yi. Hakika wannan al'amari ya sa magoya bayan ɓangarorin guda biyu kowa yana faɗan albarkacin bakinsa, duba da zargi da kuma yanayin zato da mutane suke na cewa ai wannan kotu ta yi masa almandahana ta yadda ta hana jam'iyyar APC din cinye mulki a jihar ta Kano, ma'ana dai ta kasa mulkin daga hannun abban jihar Kano ta bawa Gawuna. Lalle babu shakka wannan al'amari ya zo da salon yanayin yadda ake ganin gwamnatin kai ita ce a kai, don haka ba za ta bari a kwaci mulkin a hannunta ba, duk da ta san an yi mulkin a ba bisa ka'ida ba. Lalle babu shakka wannan al'amura duk baki ɗaya sun haɗu sun jagula wa mutane rai a dangane da korar shari'ar da gwamnatin jihar Kano ta yi, ma'ana dai babban kotun jihar Kano. Amma dai ta wasu fuskokin, ta wasu ɓangarorin, waɗansu mutanen suna goyon bayan wannan watsi da ƙara da aka yi da kuma wannan Gawuna is coming ɗin, domin mutane su daina faɗansa suna sawa kansu rai a dangane da ganin cewa ai Gawunan zai zo ya karɓi jihar Kano, wanda tuni Abba Kabir Yusuf dama ya fara ayyuka a cikin jihar ta Kano ba tare da tsarko tsoro ba. Masu mu na yau da kullum, menene ra'ayinku a dangane da wannan abubuwa da suka faru a daidai wannan lokaci da kotu ta kori ƙarar?